Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake haɗuwa a cikin shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin 'Yar Cikin Gida shirin ne da yake gayyato muku 'yan jarida da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayar da suka sha a cikin aikin jarida. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A yau filin namu ya samu baƙuncin Shamsiya Abdullahi Nefa, wacce da ita ce za mu kasance a cikin shirin. Malama Shamsiya, mu ne miki barka da zuwa.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To, Malama Shamsiya, za mu ji suna da kuma cikakken tarihi.
To, sunana Shamsiya Abdullahi Abubakar Nefa, kuma ni haifaffiyar jihar Kano ce. Na yi karatuna tun daga na firamare, sakandare har ma jami'a duka a nan cikin garin Kano.
Na'am.
Kafin na shiga jami'a na so na tafi kai tsaye. To kin san dole akwai 'yan abubuwa da ake cin karo da su, hakan ta sa na ga ba zai yiwu ba, dole na dangana da makarantar CAS Kano.
Na'am.
Inda na je na karanta IJMB a wannan makaranta ta share fage.
Na'am.
To cikin ikon Allah bayan kammala ta ne kuma kai tsaye na samu gurbin karatu a Jami'ar Bayero da ke nan Kano.
Na'am.
Sai dai abin burgewar, kin san in kai waccan makarantar akwai wani abu da ake so in ka riga ka kai, musamman maki. To kakan tafi kai tsaye ka ɗora karatunka daga aji na biyu.
Na'am.
Hakan ce ta kasance da ni.
Na'am.
Kai tsaye level 2 na samu a Jami'ar Bayero inda na karanta BA Hausa.
Na'am. To Malama Shamsiya, ya aka tsinci kai a cikin aikin jarida tun da dama mun ji kin ce ba ki karanci ɓangaren ba?
Aikin jarida aiki ne da na daɗe ina sha'awar shi tun ina yarinya. Abu ne da yake ƙawatar da ni. Ina son in ringa kallace-kallacen 'yan jarida a gidajen TV ko musamman a gidan rediyo. To a wannan lokacin ba zan manta ba, duk lokacin da babanmu ya kunna rediyo yana ji, nakan yi ƙoƙari ni ma in saurari abin da ake yi. Har ta kai ga idan baya gida zan ɗauko rediyon shi in kunna in ji labarai ko in je in ji wani labari da ake bayarwa mai nishaɗi. To wannan abun shi yake ƙara min karsashi, nake jin lallai lallai ina son wannan aikin. Kuma wata rana idan da rai ni ma ina fatan in kasance ɗaya daga cikin 'yan jarida.
Na'am. A lokacin da kika fara aikin jarida, ya kika kasance tun da dama baki taɓa yin aikin ba?
Da yake ba abin da na karanta ba kenan a jami'a, to gaskiya akwai 'yan ƙalubale da mutum yake fuskanta.
Mm.
Ƙalubale na rashin sanin ya aikin yake, gashi kuma ka kai kanka ka ce sai ka yi. Kin san dole za ka fuskanci ƙalubale tunda ba layin karatuna ba ne.
Na'am. Na'am.
Sai dai kuma da yake wasu suna ganin aikin jarida idan mutum ya sa kanshi yau da gobe, yau da gobe yana yi, gogewa ce take sa ma a kirawo ka da ɗan jarida, ba wai karantawa ba. Tunda za ki ga wani kamar karatun yayi amma baya aiki da shi, kawai dai an karanta an wuce an samu kwali.
Na'am. Na'am.
To irin wannan abubuwan ƙalubale dole ka fuskance su, kuma na fuskance su gaskiya. Ban san yanayin aikin ba, ban san yadda yake ba. Kawai na je na ce zan yi. To hakan ce ta sa abubuwa da dama dai suka faru kafin daga baya kuma mu fara fahimtar inda abin ya dosa.
Na'am. To a aikin jarida wane ɓangare kika fi so?
A aikin jarida ɓangaren labarai shi ya fi burge ni. Tun farko ina so kafin in shiga harkar ina so in ga mutane suna karanta labarai ina sauraron su, ko kuma in gansu a TV suna karantawa ina jin su.
Na'am.
To saboda haka na taso da zummar ko da ma zan tsinci kaina irin wannan harka ta jarida, ni ma ina da sha'awar in zama mai karanta labarai ko mai tattaro labarai, in fita in nemo su in kawo wani abu wanda ba a sani ba wanda zai amfanar da al'umma.
Na'am. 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 Aƙalla Malama Shamsiyya za ta kai shekara nawa tana aikin jarida?
Kin san ba jimawa muka yi ba. Har yanzu ma muna ɗan tasowa ne a ciki, shekara ta 5 aikin jarida, inda na fara daga gidan rediyon Garanti. Can na je kaina ba komai, ban san komai ba a harkar jarida. Tunda kafin nan harkar koyarwa nake yi, amma kamar yadda na gaya miki sha'awa ita ta sa na ajiye harkar koyarwar a gefe.
Mm. Mm.
Na ce to bari in ɗan shigo layin nan in gani ma ko akwai wata gudunmawa da zan bayar a ciki.
Na'am.
Har yanzu kina aiki ne a gidan rediyon Garanti ko kuma kin?
Kin san yanayi na aiki yakan zo da sauye-sauye, ka fara a nan baka san inda za ka ƙare ba. Farawan ma ba za ka ce ka san inda za ka fara ba, kawai dai sai inda ka tsinci kanka, wannan wani nufi ne na Ubangiji.
Na'am. Na'am.
To yanzu haka ina aiki a gidan rediyon Nasara, kuma kamar yadda na gaya miki ina nan a ɓangare na labarai. Zan fita in nemo labarai, zan zo in karanta abin da dai ya samu.
Na'am. Na'am, to masha Allah. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin 'yar cikin gida daga Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan namba 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙo, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Malama Shamsiyya, aƙalla yanzu za ki kai shekara, aƙalla wani matsayi kike so ki ga kin kai a nan gaba a cikin aikin jarida?
To ina son na ga na kai matsayin da kowane ɗan jarida yake so ya ga ya kai. Duk inda aka ji muryarka za a ce wance ce ko kuma a ce wane ne, ba wai don alfahari ko suna ba, a'a, saboda wani abin ci gaba da ka kawo wa al'umma sanadiyar wannan aikin da kake yi. Kisan shi aiki ne da ya mutane suke so, ko kuma in ce idan ka fita ka yi wani abu kake so ka ga sakamakon shi ya amfanar da al'umma. Kuma duk lokacin da hakan ta kasance kai wani abu wanda al'umma suka ji daɗin shi, za ka ji ana ta faɗa ai wance ce ta yi ko kuma wane ne ya yi, kuma abin ya riga ya zo gare mu. Idan wata matsala ce an warware ta, in wani koke ne an je an kai shi inda ya kamata.
Na'am.
To ina da fatan ni ma na ga duk inda mutane suka ji sunana a yanzu ko kuma nan gaba, su tuna ni da wani abun ci gaba da na kawo musu a harkar jarida.
Na'am. Na'am, masha Allah. To wane irin ƙalubale aka fuskanta a cikin aikin?
Akwai tarin ƙalubale sosai. Ƙalubale da ya kama daga hulɗarka da jama'a. Kin san aiki ne ba na zama ba. Dole za ka fita ka tattaro bayanan da kake buƙata kafin ka zo ka haɗa ka gaya wa al'umma. To a lokacin fitan nan dole akwai ƙalubale, kama daga yanayin ka kai kanka dole sai ka cire son jiki, ka fita ka yi gwagwarmaya, ka nemo abun a duk inda yake. To akwai irin wannan ƙalubalen tunda za ki ga wani abun wataƙila ba a kusa ba ne ba. Kuma al'umma suna da buƙatar su san wane hali ake ciki.
Na'am.
Dole duk nisa, duk abin da zai faru, duk wani tangarɗa ko wani haɗari da yake a wannan, za ka ɗan bi hanyoyin da za ka bi Daidai iyawarka yanda ba za ka jefa kanka a cikin matsala ba, ka je ka ɗan tsakuro wa al'umma abin da suke da buƙatar su ji. To akwai irin wannan ƙalubalen. Sai kuma ƙalubale na yau da gobe dai da ba a rasa ba, 'yan kunji-kunji dai, kuma kowane irin aiki yana fuskantar irin wannan ƙalubalen.
Na'am. To wane irin kuma nasarori aka samu a cikin aiki?
Akwai tarin nasarori masu yawa, alhamdulillah. Ni a ɓangare ta nasara ta farko da zan iya cewa na samu ita ce da na tsinci kaina a wannan layin. Ban je wani mataki ba, ban shahara ba, amma dai da na tsinci kaina a layin jarida. To ina alfahari da hakan kuma ina ɗaukar shi a matsayin babbar nasara da na samu. Tunda abu ne da na daɗe ina fata, ina mafarki na ga na tsinci kaina a ciki, gashi kuma yanzu na tsinci kan nawa a ciki. To wannan shine babbar nasara da na samu. Sai nasara ta biyu, ko ba komai al'umma lokaci-lokaci za ka ji suna cewa an yi kaza mun ji daɗi, kun yi kaza ya amfane mu. To irin wannan ma kin ga nasara ce. Ka je ka yi wani abu wanda al'umma suka amfana da shi, suka ji daɗin shi har suna son barka. Wannan shine babbar nasara ita ma da nake ganin an samu a wannan harka.
Na'am, to masha Allah. To yanzu wane irin kira zaki ga ƙananan 'yan jarida masu tasowa domin su ma su jajirce su yi aiki tuƙuru yanda ya kamata?
To kira kam akwai shi gaskiya, akwai babban kira da zan yi. 'Yan jarida musamman mu da muke tasowa yanzu, dole ne sai mun cire lalaci, mun sa abin a ranmu cewa da gaske za mu yi. Idan kika duba yawanci wanda suka shahara a aikin za ki ga ba ragwaye ba ne ba. Sun fita sun yi gwagwarmaya, sun yi iya bakin ƙoƙarinsu, wannan ne ya sa aka san su suka kuma samu nasara a harkar ta jarida. To saboda haka na ƙasa ma da duk wanda yake son ya taso a ƙasa a harkar jarida sai ya sa a ranshi cewa zai yi. Ba wai sa ni aka yi na yi ba ko kuma na rasa abin yi ne zan yi, a'a, ka sa a ranka cewa za ka yi, sannan dole ka jajirce, ka fita ka yi abun da ƙarfinka, ka yi gwagwarmaya, ka shiga inda ya kamata, ka nemo abubuwan da suka kamata. To wannan abun shine zai taimaka gaskiya sosai.
Na'am, to masha Allah. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo shirin ƙarshen shirin 'yar cikin gida na wannan rana. Malama Shamsiyya, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum. Na gode sosai da wannan gayyata da aka aiko da
To mu ma muna matuƙar godiya. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai na suka sada na ko Ahmad Murtala Ibrahim, Ahmad Suleiman, ni Khadija Ahmad Taya nake cewa sai an.